Al'amura suke faruwa kuma suke gudana. Muna jaddada godiyarmu ga Allah Ta'ala wanda ya ba mu ikon sake haɗuwa da 'yan uwa musulmi cikin wannan yammaci mai albarka, yammaci na Juma'a, wanda yau 10 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama shekara ta 1447, wanda ya dace da 27 ga watan biyu shekara ta 2026 a irgin watan Bature. Allah ya ba mu ikon sake haɗuwa da 'yan uwa musulmi cikin wannan a rana da kuma wannan lokaci da daraja mai alheri, da rana ana ɗauke da azumi na watan Ramadana, kuma ranar Juma'a mafificiyar rana a cikin ranakun da ake da su a wuni ko a mako, a wannan masallaci Masjidul Umma da ke wannan cibiyar musulunci mai albarka Modibbo Muqaddam Umar, a wannan gari na Mukumo, a ƙaramar hukumar Akko, a jihar mu ta Gombe, Najeriya. Muka haɗu gabanin a gabatar da huɗuba da sallah, saboda kamar yadda aka saba gabatar da tafsiri na Alkur'ani mai girma, wanda shi na'ibi yake gabatarwa, Allah saka masa da alheri, da Alarama Lukman da suke gabatarwa, Allah ya saka da alheri. So malam ɗin zai ɗan yi jinkirin zuwa yau kaɗan, kuma zai zo insha Allah. To amma kafin ya iso, kada wurin ya zauna shiru, za mu yi abin da ya sawwaka insha Allah ta'ala. Muna fata Allah ya kawo shi lafiya. To ina ga tunda dama tafsiri ake na Alkur'ani, surar da yake dai ba zan yi ba, saboda shi tafsiri yana buƙatar nazari da dubawa da bincike. Sannan abin da ya shiryo ba dole ya zama iri ɗaya da irin abin da ni na shirya ba. Musamman Allah masa baiwa ƙwarai da gaske, muna fata Allah ya ƙara imani. Amma zan so a bani Qur'ani ɗaya daga cikin masu ɗan girman nan, sai in dubi wani ɓangaren da zan iya faɗa abin da ya sawwaka kafin lokacin da zan tsaya yi. Yawa, Allah saka alheri. Yana ga kai tsaye, Hausawa suna cewa zamanin abu a yi shi. A wai wani mahaukacin ana sanyi sai ya wanka da ruwan sanyi. Aka ce idan ana zafi kuma sai ya hura wutan ɗumi, zai ji ɗumi. In an ce me yasa kake haka, sai ce zamanin abu a yi shi. Ma'ana ko da zamani sai a yi abin da ake a wannan zamani. To shi yasa sai mu yi tafsiri, tunda zamanin tafsiri ne yanzu, tafsiri ake yi, to sai mu yi tafsiri, ma'ana mu karanta Qur'ani sai mu fassara gwargwadon abin da ya sawwaka. To sannan kuma abin da za mu yi din, sai mu ɗauko abin da ake zamanin sa, wato magana akan abin da ya shafi azumi din. So ayoyin da Allah subhanahu wataala ya maganan sauƙi azumi a cikin Alqur'ani mai girma, ina ganin su ne ayoyin da za mu ɗauka mu yi ta'amuli da su gwargwadon abin da lokaci ya ba mu dama a insha Allah. Har ma sai ka koma cikin Suratul Baqara. Wataƙila kai ne za ka gaya min nan ma ayan na nawa ne ko? To ina ga aya na 182, aya 183 a cikin Suratul Baqara, aya 183 a shafi na 28. Kaga wajen? To nan za mu yi gwargwadon abin da Allah ya sauwaƙa zuwa lokacin da za mu dakata insha Allah. Saboda haka muna fata Allah mana jagoranci, ya ba mu ikon faɗi daidai, ya ba mu kunnuwa kyakkyawan saurara da fahimta. Muna roƙo Allah ya ba mu ikon aiki da duk abin da muke karantawa ko ake karanta mana a ko'ina.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين.
فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Na'am. Allah madaukin sarki ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, mana waɗanda suka gaskata Allah subhanahu wa ta'ala, kutiba alaikumus siyam, an wajabta azumi a kanku. Kutiba, malamai suka ce bi ma'ana furida, an wajabta. Kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta shi akan waɗanda suka gabace ku, la'allakum tattaqun, saboda ku zama masu tsoron Allah. To an yi kira zuwa ga masu imani, sannan sai aka gaya musu abin da aka wajabta a kansu. Idan aka ce an wajabta, abin da ya zama tabbas tilas dole ba makawa sai an yi kenan. Abu ne wanda idan mutum ya yi shi ya samu ladan shi, idan ya bar shi bai yi shi ba kuma ya kwashi zunubinsa. Wannan shine wajibi. Ana yi wa mai shi sakayya da lada, ana yi wa wanda ya bar shi bai yi ba sakamako da zunubin abin da bai yi ba. Wannan shine wajibi. Don haka azumi dole ne. Idan mutane suka yi suna da ladan abin da suka yi, idan suka ƙi suna da zunubin abin da suka bari. To shi azumin nan menene shi? Asali a luga idan aka ce asiyam, abin da yake nufi shine wato kamewa. Malamai suka ce asiyamu lugatan ma'anahu al-imsak, kamewa. Idan mutum ya kame daga barin wani abu to ya zama mai azumi. Shi yasa wancan annabin Allah ta'ala Zakariya, lokacin da mutane suka zo suka same shi bayan ya ɗauki zamani mai tsawo bai samu haihuwa ba, da ya ga wato ‘yar uwar shi ko ‘yar uwar matar shi ta haifo Maryam alaiha salam, aka ba da Maryam kuma a hannunsa wajen yin riko, yana zuwa wajen Maryam a masallaci yana samun ta da alheri da yawa, kamar yadda Allah ta'ala ya faɗi. Duk lokacin da ya zo waje inda harizqa, qala ya Maryamu anna laki hadha, qalat huwa min indillah. Daga ina kike samun wannan arziki? Tace daga wajen Allah nake samu. To haka shi ma sai sha'awan Allah subhanahu wataala ya bashi da. To sai roki Allah ya bashi da, sai Allah ya bashi da mai suna Yahaya, domin ya raɗa masa suna ma tun kafin a haife shi. To sai ya ce Allah ka nuna min alama, alaman da zai tabbatar da cewa hakika wannan dan zan same shi, wace alama zan gane cewa yana dab da zuwa? To shine sai aka ce masa Allah tukalliman nasa talata layalin sawiya, ba za ka iya wa mutane magana ba kwana 3 a jere. To wannan kenan. To sannan da ya zo yi wa mutane magana sai ya ce musu inni nazartu lirrahmani sawma, ni na yi wa Ubangiji subhanahu wata'ala bakance na kame baki cewa ba zan yi magana ba. To kaga kamewa daga barin magana ya zama siyamu, shi ma an kira shi da suna sauma saboda kamewa ne. Da haka duk wani abin da ake idan aka kame daga barinsa to a luga yana ɗaukar ma'anan asiyam. Haka wasu malamai suka bayani, kamar yadda wani mawaƙi yake cewa khailun sa'imatin wa khailun ghairu sa'imatin, khailun siyamin wa khailun ghairu sa'imatin. Wasu dawaki ɗaurarru da wasu dawakin kuma waɗanda ba a ɗaure su ba, mana ba a kame su ba, an musu kawai haka kara zube suna yawo. To amma ma'anan azumi a shari'a a musulunci, idan aka ce azumi abin da ake nufi da shi shine mutum ya kame daga barin cin abinci, da barin shan abin sha, da barin kula iyali, da duk wani abin da a shari'a idan aka yi shi ya ɓata azumi. Mutum zai kame daga barin wannan daga lokacin da alfijir ya keto har zuwa lokacin da rana za ta faɗi, da niyyan ibada. Da niyyan ibada, niyyan ibada dole shiga. Domin yanzu idan mutum ya kame tun cikin dare bai ci ba, bai sha ba, bai kula iyalinsa ba, har aka kira sallar magariba, matuƙar bai sa niyyan azumi yake ba, bai da azumi, bai da azumi. Amma wannan kamar da ke na farilla ne, dama lokutan duka haka ake so kowane musulmi ya kasance a cikin cewa yana azumi. Saboda haka shi yasa ake cewa man lam yubayyit siyam fala siyama lahu, duk wanda bai kwana da niyyar azumi ba, idan ya azumi bai da azumi. Yanzu ta wannan na farillan, idan da ce yau ne ake tsammani duban fari ranar 29 ga wata, sai wani ya tafi kawai ya ce ai na san za su ganta, bai da tabbacin cewa an gani.
Duk duniya bai ji labarin cewa an gani ba, sai ya kwanta bacci. Saboda haka sai waye gari kawai abinsa shi a matsayin cewa kila an tashi da azumi yau, shi ma ya tashi. To matuƙar dai ba a lokacin suhur ba ne ya samu labari, ya ɗauka har sai da gari ya waye yake gaya mutane cewa shi ma mai azumi ne, wannan bai ba. Ina fata mun gane. Saboda me? Saboda bai niyya a lokacin da ya kamata a ɗauki azumin ba. To dole mutum sai ya sanya niyya. Kamar da ce mutum misali zai fita ne daga gida, bai ci komai ba, bai sha komai ba tsawon wuni gaba ɗaya har lokacin ya kai na shan ruwa, amma bai niyya ba, ba azumi yayi ba. Muna nufin cewa sallan kamar shi wannan niyya na Ramadan, duk da malamai sun yi saɓani a ciki, shin mutum zai yi niyya ƙwaya ɗaya ne tun daga farkon wata ta kama dukkan watan gaba ɗayanta, in yayi ƙwaya ɗaya ya gama, ko kuma babu makawa kowace rana sai an yi mata niyyan kashin kanta? Sabanin malamai, wasu ka ce zai yi niyya guda ɗaya idan yayi ta wadatar, domin ita Ramadan ana ɗaukan watan ne ɗungurgun gaba ɗaya, shahru Ramadan aka ce. Don haka idan yayi niyya, yana niyyan yin watan ne gaba ɗaya, ko da za a samu uzuri da wasu abubuwan da za su iya sa wakili katse daga yin azumi wata rana da wata rana na daban. Wasu kuma suka ce a'a, ai ibadan kowace rana tana cin gashin kanta ne, don haka ba makawa kowace rana ya kulla mata nata niyyan ita gashin kanta a wannan rana. Suka ce ai idan da wani aikin kafara zai same shi, to ba za a ce shikenan yayi kafara a matsayin watan ne gaba ɗaya ba. Laifin kafara na kowane wuni hukuncinsa daban ne. Don har haka ne kenan ashe kowace rana tana cin gashin kanta ne, ba za a haɗa ta da wata rana ba. Suka ce haka ne, to ba makawa kenan sai ya ɗaura niyya akan kowace rana. Zaka tuna hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, ba lokacin azumin watan Ramadan ba ne. Ya dawo gida ya ce wa Ummu Aisha, akwai abinci? Tace babu. Tace amma bari shiga makwabta ko za a samu. Ta shiga gidaje ta duba ko za ta samu wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da zai karya, babu. Da ta dawo sai ta idan fa inni sa'im. Don har haka ne, to ni yanzu mai azumi ne. Sai aka ce ya canja, ya sa niyya yanzu, domin idan da zai wuce bai furta wannan aikin da yake yi ga manufarsa da yin aikin ba, to zai zama na bashi da me, bashi da lada. To sannan a cikin wannan kuma yake fa'idantar da mu wani abu cewa kenan ashe ana iya ɗaukan niyyan azumi wato da rana ma, amma ba na farilla ba, azumin da ke shi na nafila ne. Saboda mutum da ya wuni haka kawai bai ci komai ba, bai sha komai ba, saboda yana tunanin an jima ma ba zai samu ba, to gare ya mai da manufarsa cewa wannan wani zai yi shi ne da'a ga Allah subhanahu wataala domin ya samu lada na wannan ibada da yake yi a na azumi. Allah ta'ala ya samu dace. Don haka azumi kenan ɗaure niyya ne daga barin abubuwan da ake ci da ake sha daga fitan alfijir har zuwa lokacin da rana za ta faɗi. Idan mutum ya kuskure wajen lokacin da ya kamata ya ɗauki azumi, ashe gari ya riga ya waye amma bai farga ba ne ba, iya tunaninsa kenan tsakaninsa da Allah a lokacin da ya ɗauki wannan azumin ya ɗauka ne a lokacin suhur a tunaninsa, amma sai bayyana masa cewa fa gaskiya lokacin suhur yanzu ya wuce. Malamai suka ce azuminsa ya yi, domin shi yanzu wannan ai bai sani ba ne. Da haka wannan rashin sanin nasan uzuri ne a gare shi, domin da ya sani yayi da gangan, to da a nan ne inda matsala take. Haka ne ko? Amma bai sani ba. Da haka fattakullaha masaqatu, wannan shi abin da yayi babu matsala. Haka kuma misali idan da mutum zatonsa mafi rinjaye rana ta faɗi, a zahiri ya duba ya ga komai rana ta faɗi, sai ya ci abinci sai ya sha abin sha. Jim kaɗan sai rana ta sake fitowa ta bayyana. To wancan abin da ya yi na ci da sha bai zama ya ɓata azuminsa ba. Amma yanzu abin da ya gani na sauran rana, zai ci gaba da cin abinci da sha ko zai ci gaba da kamewa yanzu, ba zai ƙara ci ya ƙara sha ba har sai wannan ranar ta sake faɗuwa? To shi abin da malamai suka faɗa, ɗazuncin da ya yi bisa kuskure ne, amma kuma gashi Allah ya ƙosar da shi yunwan da yake ji. Sannan yanzu ranar da ta kullo ya ganta, sai ya ci gaba da kame bakinsa daga barin ci da sha har zuwa lokacin ragowan abin da zai rage mata wanda za ta faɗi. Wannan shine kamar yadda suka ce idan mutum ya ɗauki azumi, to sai tafiya ta kai shi ga isa wani wurin da lokacinsu ya saba daga barin lokacin irin mutanen garinsu, to zai yi hukunci ne da inda ya tsinci kansa, ba zai yi hukunci ba ne da inda ya baro. Misali yanzu ƙarfe nawa muke shan ruwa idan dare yayi? A ƙarfe 6 da minti 20. Na'am, 6 da minti 25, kai 6 da rabi. Ka ɗauka cewa 6 da rabi muke shan ruwa yanzu a nan Najeriya. Idan mutum ya tashi yin tafiya, tafiyar da zai ƙara gaba, wanda su kuma zai je samu sai ƙarfe 8 suke shan ruwa, ai za a samu ƙasashen ko suna gaba da mu da awa 2 ko ma fiye da mu da awa 2. To lokacin da ya samu kansa a can, idan har bai ɗauki ruksa na cewa shi matafiyi ne zai sha ruwa a hanya ba, Ya ɗauki cewa shi zai azumin sa, zai cika kawai, baya buƙatan a ragewa. To abin da ke kan shi shine ba zai tuna cewa a 6:30 fa yanzu a Najeriya, don haka zai sha ruwa ba. A'a, yanzu anan rana ta faɗi inda kake, rana bata faɗi ba, don haka kana nan zaka ƙara ko da awa 1 ne ko awa 2, sai ranar su ta faɗi, ko awa 5 ne ko awa 6, sai ranar su ta faɗi sannan ka sha. Domin shi umarnin da Allah ta'ala ya ce a ilal laili, har zuwa dare ne. Don haka yanzu kai baka kai dare ba, da wani dalili zaka sha? Baka da dalilin da zai sa ka sha a yanzu. To haka kuma idan da a ce tsukewa tafiyar tasa ta yi, yanzu kamar daga nan idan zai shiga Saudi Arabia, kaga suna gaba da mu da awa 2. Yanzu sai tashi sai tafi, bai bar azumin sa ba a matsayin sa na matafiyi, an ba shi dama ya sha, ce ba zai sha ba, kawai tafiya zai yi. Akan hanyar su ta tafiya sai suka isa, su za su sha ne tun ƙarfe 4. A Saudiya ƙarfe 4 da wasu 'yan mintuna za su sha ruwa. To zai jira ya ce saboda haka ne awan Najeriya mu bai ba, kuma ɗauko azumin mu na Najeriya na yi. A'a, yanzu shi wata garaɓasa ce Allah ya bashi, tunda dama an ce hukuncin daga lokacin da ka ɗauka zuwa lokacin da za ka ajiye zuwa dare ne. Za ka shi kuma yanzu dare ya masa hukuncin sa inda yake, abin da zai shi ne sai ya me? Sai ya sha, mana sai ya ajiye azumi. To haka abin yake kuma idan ya je inda ya je sai ya samu ɗaukan azumi shi ya sha bamban da mutanen garin da ya fito na asali. To a yanzu shi ma hukuncinsa hukuncin mutanen garin da yake tare da su ne, ba mutanen inda ya fito ba ne. Don haka yau idan ya zo gari yana da azumi 28, sai samu ashe su sun yi gaba da ganin wata da kwana ɗaya, da haka su suna da 29 ne. A yau kuma sai suka ga wata, washe gari shi ya kamata inda zai ci gaba da azumi 29 zai yi, amma za su yi sallah, to dole ya bi su su yi sallah tare da su. Domin haka hukunci ne ke manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce azumi ran da mutane suke yi, sannan ajiye azumi kuma a ranar da mutane suke ajiyewa. Ashe kenan shi yanzu zai sallarsa, amma watarsa bata cika ba. Tunda wata bata cika ba, daga baya idan ya samu wani dama to zai rama adadin abin da ya rasa wanda zai cika masa irgen wannan watan, tare da cewa zangon azuminsa shi bai kai na cikan wata ba, amma ba zai tashi da shi cewa washe gari zai sallah ba, tunda ya zo haramci cewa duk wanda ya azumi a ranar sallah hakika ya saba wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To haka kuma idan da a ce shi yake gaba da azumi, sai zo wani gari ya samu cewa azumin su 20 ne da tara, amma shi fa a lissafin garin su ma a ranar zai zama 30 ne. To don haka yanzu zai azumi a garin nan nasa 30, na mutanen garin 29. Idan aka wayi gari sai ba su ga wata ba a wannan daren, so kenan su za su cika a garin su na 30, shi kuma idan ba zai cika ba tunda an ce dole ya bi su, zai na nawa? Zai na 31, kuma haka zai yi. Domin hukuncin sa ya zama hukuncin mutanen wannan garin. Abin da za su yi shine zai bi sai ya sha ba da rana, domin ana Ramadana a wannan gari, shi ma kuma yana garin yana Ramadana. An haramta wa musulmi shan azumi da rana a Ramadana, lafiyarsa kalau, babu gaira babu dalili. Wallahu ta'ala alam. Wannan shine abin da malamai suke magana wani lokaci dangane da abin da ya shafi irin waɗannan abubuwa na hukunce-hukuncen Ramadan. To sai Allah ta'ala ya ce kutiba alaikum siyamu, an wajabta azumi akan ku, kama kutiba alal ladzina min qablikum, akan ku kusuwa wannan al'umma ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka wajabta akan wanda suka gabace ku. Su waye ne suka gabace ku? Sauran al'ummomi gaba ɗaya, daga kan Annabi Isa alaihi salam wanda ya gabaci manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har zuwa kan Annabi Adam alaihi salam, a cikin su ba bai azumi ba. Sai dai yana iya bambanta irin nau'in kila azumin da ake ɗora musu da irin yadda kila ake ɗora mana. Wannan shine. To sai Allah ya ce dalilin da yasa aka sa mutane su dinga azumi shine la'allakum tattaqun. Hikimar dalilin manufar domin me yi ya samu tsoron Allah. To don haka yana da kyau kenan yanzu dukkan musulmi da ke azumi kullum ya dinga dasawa kansa wannan tambayan, sai ya bawa kansa amsar ta: shin tsoron Allah na ya karu a yau? Na samu tsoron Allah da ake so a samu? Domin dalilin da yasa aka canja azumi kenan. Idan wannan tsoron Allah baya samuwa gare ni kuma yana azumi, to azumi bai mai amfani ba, sai in yi gyara, sai in sake lale. To menene tsoron Allah? Shine abin da malamai suke bambancin bayani a gare shi, amma a dunkule shine yin umarnin Allah da barin sabawa Allah, shine tsoron Allah. Don haka da kake azumi kana bin dokokin Allah da umarnin da ya gare ka, ka bar duk abin da aka hana, aka haramta wa musulmi hannuwa daga gare shi, ka daina, to azuminka ya gadar maka da abin da ake so, tsoron Allah. Kamar sallah, daga cikin manufarta da fa'idar da take fa'idatarwa ga bawa idan yayi ta, yana samun me? Barin ayyuka munana To kenan mai sallah idan yana sallah ya ga halayensa ba su canja ba, to har yanzu akwai sauran rina a kaba, sallarsa tana da matsala. Allah ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar, sallah tana hana alfasha da munkari, munanan ayyuka, abun kyama sosai, sallah tana hanawa. Amma gashi yana sallah bai daina zuwa iskanci ba, gashi yana sallah bai daina cin riba ba, gashi yana sallah bai daina damfaran mutane ba, yana sallah a kasuwancinsa bai daina dukan hanci ba. Da haka kenan har yanzu da matsala. Wancan sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya nuna ko kamar yadda aka tabbatar a aya, da ta zama ta yi kyawu yadda ya kamata, da ta hana wannan bawa aiwatar da waɗannan abubuwa. Domin zahirin ayar labari ne, shi ko labarin Allah gaskiya ne, Allah ba zai faɗi labari wanda ba haka yake ba. Don haka kenan yanzu sai ya zama wanda shi halinsa ya sauya shine kenan wanda yake da matsala, kuma shine wanda zai ƙoƙarin dagewa kashin kansa ya za a yi gyara kansa domin ya koma irin yadda ake buƙata. Don haka fatan da ake ga mai azumi shine samu tsoron Allah. Abin da ake fata kenan, ya zama ya rage ayyuka na sabon Allah, sannan ya zama yana bin abubuwan da ake umarni na bautawa Allah subhanahu wataala. Sai aka ce ayyaman ma'adudat, kwanaki ne irgaggu, ko su zama 29 ko su zama 30, su ne kwanakin wata, baya wuce wannan. Asali ma 29 ne. Manzo Allah ce fa in gumma alaikum faqdiru lahu, idan ya bace muku, wato ya buya muku watan ba ku gan shi ba, to sai ku kaddara masa ƙarin kwana kenan da zai zama yanzu 30. Don haka ayyaman ma'dudat, kwanaki ne irgaggu. Sai aka ce faman kana minkum marida, a cikin ku wanda ya zama bashi da lafiya kuma ga azumi, aw ala safarin, ko yana kan hanyar yin wata tafiya kuma ga azumi, to shari'a ta bashi rangwame. Fa'iddatun, yanzu ya irga, min ayyamin ukar, wasu kwanaki na daban wanda a cikin su zai rama. Abin da ake nufi shine ya bar azumi. Ga rashin lafiya ga azumi, ya bar azumi. Ga rashin lafiya ga zan yi balaguro, ya Dama ka ɗauko la'asar ɗin yanzu azahar ta yi, duk ka yi su a lokaci guda, alwala ɗaya ka yi, sannan kusan lokaci ɗaya ne za ka ci zangon wanda zai magance maka wannan matsalar gaba ɗaya, ka gama kuma ka wuce maka lafiya. Ko kamar wannan azahar ɗin yanzu, domin kana tunanin cewa yanzu fa ban tsaya ba, ba dan sallar nan ba, dan Allah da ina tsammani in zan kai ƙarfe 3:30, don Allah da zan shiga gari kaza. Ci gaba da tafiyar ka, Allah sauke ka lafiya. Idan ka je wancan garin yanzu da azahar ta yi, la'asar ta yi, to ba kai azahar ba, an maka wannan rahusan, sai ka ɗauko ta sai Ake kira jam'u ta'khir, wanda kai na farko shi da abin da ake kira a jam'u taqdim. Wanda duka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi su. Kuma ana so idan aka yi musulmi rangwame a tsarin rayuwa, a tsarin addini, a tsarin ibada, ya yi amfani da rangwamen da aka yi masa, ya fi lada akan ya ce shi ba zai rangwame ba. Da haka akwai ruksa, akwai azima. Ruksa shine a ce yanzu an maka rahusa ka bari. Azima kuma shine sai kai kamar yadda abun yake asali. To idan ka samu ruksa, malamai suka ce kai amfani da ruksa ya fi akan kai amfani da azima, domin ka nuna cewa ka karɓi abin nan da Allah subhanahu wata'ala ya maka, ka karɓi shi kuma kai ma ka yi amfani da shi. Allah ta'ala ya samu dace. To don haka mara lafiya yana iya ajiye azumi, matafiyi yana iya ajiye azumi, sai ya ƙirga wasu kwanaki na daban wanda a cikinsu ne zai zo ya yi wannan azumin, ya rama abin da ya sha. To shi rashin lafiyar nan, daga cikin abin da malamai suka tattauna suka bayani a kansa, zai kalli halinsa tukunna. Shin yaya rashin lafiyar, yaya level ɗinta yake? Yaya idan zai haɗa ta da azumi, yaya haɗuwansu za su kasance? Gaskiya wannan rashin lafiya idan ta haɗu da azumi za a sha wahala ba kaɗan ba. Kai ba mamaki ciwo ma ya ƙaru. To idan aka tabbatar da wahala za a sha shi sosai, shi kansa dama azumin ma wahala ne. To sannan kuma ga wahalar jinya, idan suka ƙaru cutan zai yi yawa bawa, to ya zama wajibi ya haƙura da yin azumi ya bashi. Ya haƙura, ya zama dole kawai bayi da zaɓi ma ya bari, shi ne abin da ya alheri gare shi. Saboda babu wannan wahalan, ba a buƙatar ta, sannan wannan ƙaruwan ciwo ba a buƙatar ta in dai sababin ta azumi shi ne abin da zai jawo ta. To sai aka ce amma idan ya duba sai ya ga cewa da ciwon nasa da in ya dawo azumi ya haɗa su tare babu wani matsala. Shi dai ciwon yana nan a jikinsa bai fita ba, amma kuma ƙaruwansa ba zai ƙaru ba, sababin kuma ya haɗa su da azumi ba zai jikkata ba. To sai suka ce wannan idan ya ga dama yana iya yin azumi, yana iya yin azumi, ko kuma ya ga abun ya zama daidai wa daida, ko ya yi ko kar ya yi, sha'anin abun ɗaya ne, dan ya yi ba zai ƙaru ba, dan bai ba babu abun da zai ƙaru. To wannan idan yana so ya azumi, idan baya so kuma ya bar azumi. Don haka kenan mara lafiya zai auna irin nau'in rashin lafiyar da ke tare da shi, ya zai yi. Sannan kuma dangane da mara lafiya, idan ya cutu, wataƙila likita ya ba shi doka da ƙa'idoji na yadda zai sha magani, ko na yadda za a masa allurai, ko na yadda za a duba shi. To shi ma shari'a tana duba wannan abubuwan wajen ganin halaccin azumin mai azumi ko lalacewan azumin mai azumi. Ana duba wannan. An ba shi dama ya yi mai ya samu sauƙin abin da ke damunsa na jinya. Da haka idan zai tsananta ya ajiye azumi, yana da dalili, saboda Allah subhanahu wataala faɗa wannan ayan yanzu da muka karanta. To sai zama likita ya ce duk bayan awa 6 dole ya sha magani, dole a yi masa allura. To idan akwai shan magani a cikin, magana ta ƙare, to ya haƙura da yin azumi, wannan shine mafi alheri gare shi. Kada ya ce shi ya ƙaurar da abin da likita ya bashi, zai mai da shi kawai sai da dare zai sha. Sai dai idan yarjejeniya da likitan ya ce masa kana iya haka ba matsala. Amma idan ya ce masa doka ne duk awa 6 sai ka sha, so kenan yanzu kaga idan ya sha da asuba, yana ana buƙatar wuraren ƙarfe 12 ya sha, ko? Sannan kuma ana buƙatar wuraren magariba kafin kenan lokaci ya sha. To tunda da yanzu na rana ya shiga, wannan shi ne abin da ke da muhimmanci. Ya sha lokacin sa ko kuma dole ya sha 11 da rana kafin ya je ya 11 wanda za a yi da dare. Idan likita ya ce ba a makawa, haka shine mafita kuma shine hanyar waraka daga abin da ke damunsa, to yanzu ko da yana jin da ƙarfi da ko da ya haɗa azumin da wannan rashin lafiyan zai iya yi ba matsala, to a yanzu ya zama wajibi ya ajiye azumin domin ya ba wa jikinsa kariya da kuma lafiyar da ake buƙata ya samu. Zai haƙura da azumi domin ya samu wannan waraka da ake nema ko da ake fata dangane da abin da ke damunsa na wannan jinyar da yake fama da ita. Wannan shi ne. Ya yi rashin lafiya da aka gwada sai aka ce yana da mugun ƙarancin jini a jikinsa, don haka babu makawa a ƙara masa jini. To abin da za a tambaya shi ne, yana azumi ko baya azumi? Yana azumi. Shi likita ba abin da ya dame shi, wataƙila ma ba musulmi ba ne wanda zai bincike shi ko zai gwada shi, amma ya ba da doka cewa a ƙara masa azumi. To sai a ƙara masa jini, yana azumi. Abin da ya kamata shi ne sai ya dubi kashin kansa, ya duba ya ga shin likita za ka iya bani dama mu bari sai bayan rana ta faɗi daga nan zuwa awa kaza nan gaba? Eh, kana da wannan daman, to an baka. To don haka sai ya haƙura da ƙarin jinin har sai an sha ruwa, sannan a ƙara masa wannan jinin. Amma idan ya kuskura ya ce a'a, yanzu a ƙara masa wannan jinin a yanzu, to azuminsa ya lalace na wannan yini. Abin da malamai suke bayani, Duk mutumin da aka yi jini mai yawa aka zuba masa, to azumin sa ya lalace. Wanda aka ja nasa ma da ya ba da gudumawa, shi ma nasa ya lalace. Kaga shi lafiyar sa lau, amma tunda an ja wannan jini maɗuɗai masu yawan gaske, to da wannan ya bata masa a azumin sa ya lalace. Yana daga cikin wanda suke magana a kai Malam Muhammad bin Salih Al-Usaimin a wani littafinsa mai suna Majalis Shahrul Ramadan, ya rubuta wannan bayanan da bayanai daki daki akan abin da ya shafi jinya da rashin lafiya da kuma yadda mara lafiya zai yi da azuminsa. Sannan allura, malamai suka ce tana ɗaukar ma'ana kala kala, kamar yadda shi kansa wannan jinin idan ɗan kaɗan ne za a ja, wanda kawai domin a yi gwaji a gano wani irin nau'in ciwo ke damun mutum ne, kaga wannan jinin dama al'ada ba mai yawa ba ne. Da haka sirinji za a ja wani abu ɗan kaɗan a gwada yana da shuga, a gwada typhoid ɗinsa ya yake, menene malaria da ke jikinsa, a'a yana da HIV AIDS ko yana da ciwon hepatitis, ana so a gwada. So kaga nau'in jinin da ake yi ba mai yawa ba ne. To sai malamai suka ce wannan ma'fuun anhu, an yi gafara akan wannan domin bai da yawa, ba a cewa azumin bawa ya lalace da wannan. Sannan nau'in allura wanda mara lafiya ne kuma za a yi masa allura kuma da rana yana ɗauke da azumi, akwai nau'in allurar da tana lalata azumi idan an yi ta azumi ya karye, akwai nau'in allurar da in aka yi ta babu matsala, babu damuwa. Allurar da in aka yi ta wa mara lafiya take zama cewa azuminsa ya lalace, duk allurar da take ɗaukan ma'anan abinci aka sa wa mara lafiya, don haka allurar ta azuminsa ya lalace da wannan allurar da aka sa masa ita a matsayin cewa abinci ne madadinta, ko bai ci ba ko bai sha ba aka masa ita, ta ɗauki bakunci ko ta ɗauki wakilcin abincin da za a sa a gangan jikinsa ko abin da zai sha wato na ruwa, azuminsa ya karye. Amma idan kawai allura ce wanda za a yi ta a gaba a dantse ko za a yi ta a baya a kan cinya, to wannan dan dai kawai zazzaɓi ko don wani abin da yake fama da shi ko saboda an zo ana wani rigakafi a cikin mutane, to wannan malamai suka ce ba ta lalata azumi ko da an yi wa mai azumi ita sannan kuma da rana. Wannan kenan. To kaga abin da ya fi wannan girma duka a babin jinya za ka iya kiyasinsa wajen ganin cewa to harkar mutum ya lalace. Misali a ce maka yanzu an zo ne aka ɗora masa ruwa, kaga dai da girman ledar ruwa yake, za ba sa tambaye ka ba, kai kanka za ka ba kanka an san cewa ai wannan azumin sa ya lalace. Na'am. Haka kuma idan aka ce jini aka ɗora masa, shi ma azumin sa ya lalace kamar yadda muke bayani a ɗazu. Wallahu ta'ala alam. To shi kuma harkar matafiyi, abin da malamai suka yi magana dangane da matafiyi shine shi ma zai auna ne tafiyar tasa da azuminsa, wahala da rashin wahala. Na farko dai tun farko ma idan ya gina akan cewa sauƙi aka bani, don haka za a sha wahala ba za a sha wahala ba, ni matafi ne na ajiye, ba zan yi ba, ba da matsala, ba shi da laifi. An gane ko? To ballantana idan kuma har akwai wahalar da za ta karu masa akan azuminsa, to a nan shi ma ya kamata ko ya zama dole ya ajiye. Duka waɗannan sun faru. Wata rana an yi tafiya an ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yana azumi, an ba shi ruwa bai sha ba, ya ce yana azumi. Wata rana cikin sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam tafiya ta yi tafiya, wani na azumi kuma ya faɗi sumamme, ya shide kamar ya halaka, aka tilasta masa cewa ya ajiye azumi. Bal ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa laysa minal birri as-siyamu fi safar, baya cikin da'a wa Allah ɗaukan azumi a tafiya, yin azumi kuma ana halin tafiya. Matukar idan za a sha wahala kenan a wannan tafiya, mutum zai jikata har yana iya rasa ransa a wannan tafiyar saboda yana ɗauke da azumi, to ya zama wajibi ya ajiye azumin domin ya sha. Wannan shi ne abin da malamai suka bayani. To sai wani sahabi ya ce mun yi tafiya da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, cikin mu wasu suna azumi, cikin mu wasu sun ajiye ba su azumi. Bai kushe masu yi ba, sannan kuma bai kushe waɗanda ba sa yi ba. Sai manzo Allah ya shiru, wannan yana yi jeka, wannan baya yi ba damuwa. Sai aka ce an auna yanayin tafiyar da azumin ne, aka ga za ta iya wa kowa daidai ba matsala. Da haka wanda yake da ƙarfin yi, wanda baya da ƙarfin yi bari. Don ba mamaki nisan zangon da za a je kai ka jure, ni ba zan iya jurewa ba. Domin yanzu akwai wanda sai awa da awanni bai ci abinci ba, ko ba a Ramadan ba ne shi haka yake ma bai damu ba. Akwai wanda kuma shi duk lokaci ba lokaci yana buƙatar sabunta wannan abincin a rayuwarsa, in ba haka ba kuma sai ya samu matsala a rayuwar tasa. So wannan kenan. Sai aka dawo magana cewa yanzu idan aka baka dama na cewa za ka iya ajiye azumi kuma gashi za ka yi tafiya, to zangon tafiyan sai ta kai kamar yaya ya kamata ka ajiye wannan azumin? To zangon tafiyar da ta halatta a ajiye mata sallah, to ita ce zangon da ta halatta a ajiye mata azumi. Mun gane ko? Nisan tafiyar da za ka yi, idan wannan tafiyar ana iya ajiye sallah domin ta, to ana ajiye azumi ma domin ta. To sannan daga ina za a ajiye azumin? Yanzu Da yana da tafiya yau, shikenan sai ta ka dumame? A'a, sai ka bar gari tukuna, sai ka yi bayan gari tukuna, ka kere gidajen mutane, yanzu dai ka bar gari, alamar tafiya dai ta tafi. To sannan in yaso sai ka ajiye azumi, domin ta iya yiwuwa ka waye gari kana shirin tafiya, wani sababi ya faru, tafiyar bata samu yiwuwa ba. To kuma gashi ka ƙi kai azumi, tare da cewa baka da laifi zunubi, domin kai baka san abin da zai faru ba, amma za ka ji takaici cewa ana yi kai baka yi, sannan an barka da biya bayan sallah kowa ya gama, kai kuma kana ramawa. To son samu sai ka bari sai an fita, in sababin tafiyar ta wuce sai sababin sha ya faru. Idan sababin rashin tafiya ba ta yi ba, ba ka yi asaran azuminka na wannan a wuni ba. Abin da su malamai suka faɗa kenan. Wannan shi ne. Don haka mutum zai auna ya ga shin wani irin wahala zai sha tsakanin tafiyarsa da kuma wato ajiyewarsa, ɗaukansa da kuma barinsa, sai makansa hukunci. Wannan duka ba da abu yake nuna mana ba illa rangwame da sauƙi da kuma sassaucin da wannan addinin musulunci ne zo mana da shi. Wa alal ladzina yutiqunahu, sai Allah ce ga waɗanda suke jin wahalarsa, za su kuntata, za su sha wahala da shi, amma fa su yanzu ba rashin lafiya ba ne, ba kuma tafiya ba ce, amma haka yanayin ɗabi'a halitta su yake, za su wahalu da azumi idan za su yi, ko don shekaru ya yi yawa, tsufa, ko dai yanayin raunin gangan jiki, saboda shi can halittar sama haka halitta take, ba shekaru ya tara ba sosai, amma da ka gaishe da gaishe kamar tsoho mai shekaru mai yawan gaske, da kuma wanda ya tsofe din sosai saboda ba shi da ƙarfi a gangan jikinsa, ba zai iya azumi ba. To wannan shari'a sai aka ce fa fidyatun ta'amu masakin, zai ba da fansa na abincin miskinai. Abinda duk ɗan adam yake ci sai ya ba da rabin sa'i, shi ne abin da zai bayar. Sa'i shi ne abin da ake bayarwa zakkan fidda kai. Idan an ce to mutum zai ciyar da abinci ne a madadin azumi, idan ya cancanci haka, to rabin sa'i ne zai bayar. Sai dai idan shi ya ga daman kyautatawa, sai ya ba da abin da ya haura rabin sa'i. Don haka shi sa'i ɗungurungum ɗinsa, idan aka duba shi, yana ɗaukar ma'aunin kwano ɗaya ne da rabi na abin da muke auna abin awo namu a nan yankinmu. To idan aka ce rabin kwano ɗaya da rabi zai zama nawa kenan? Da wani lissafi za mu ɗauka don magani? To sai mu lissafin gwangwami. Kwano ɗaya na da gwangwami nawa ne ke cika shi? Gwangwami takwas. To idan ka ƙara rabinsa zai zama kwano nawa?
Gwangwami 12.
Gwangwami 12. To rabin su kenan zai zama gwangwami nawa? Gwangwami shida. Misali abin da muke aunawa a nan. Wannan gwangwami shida su ne abin da za ka bayar wa wani miskini a madadin azuminka. Sannan za ka ba shi ɗanye in kana so. Shinkafa ce, masara ce, dawa ce, gero ne, wake ne, menene, ɗanyensa in ka ba shi ka gama. Ba magana cewa ba ba shi na cefene ba, amma idan ka ƙara masa da na cefene, Allah ce faman tatawwa'a, duk wanda ya ƙara akan abin da aka bashi na shari'a na wajibi, sai ya ƙara wani abu akai, ko abinci, ko kuɗi, ko kayan hari, wa huwa khairu lahu, wannan ƙarin da ya to ya zama alheri a gare shi, shi wanda ya ƙara din. Sai Allah ce wa anta sumu khairu lakum, amma fa dukkan ku nau'ukan mutane gaba ɗaya da za ku yi azumi da shi ne mafi alheri gare ku. To wannan gaban sai malamai suka ce wannan aya abin da take nufi, a farkon musulunci ran da aka fara azumin fari, abin da ke kan kowa idan yana so ya azumi, idan ya ga zai dan sha wahala da azumi, to ya bar shi kawai sai ya ciyar. Ko da lafiyarsa kalau, ko da ba tsufa yayi ba, amma to waye ne zai ɗau azumi zai sha wahala ba? Ai ba su da yawa ai. Wanda zai ɗau azumi bai sha wahala ba, ba su da yawa. To a karon farko, a farkon musulunci, ana nuna maka cewa idan ka ga fa za ka ɗan sha wahala, an baka dama ka ajiye. Ko da babu waɗancan laruran yanzu da muka ambata. Amma fa ku yi azumi shine mafi alheri gare ku. Yin azumin ya fi muku rashin yin azumin don ku ciyar. Da haka sai zama sahabbai suna da zaɓi. Wani ya yi azumi, wani kuma yana da ikon yin azumi ma, amma sai ya ciyar shi a madadin ya yi azumi. Ko bai laifi ba. Amma ayar da za ta biyo bayan wannan aya ta soke hukuncin wannan ayar, sai aka maida yin wannan ciyarwa ga wanda yake da wancan larura da aka faɗa. Da haka duk wanda ba shi da wancan larurar, ko da zai kai azumin da ɗan wahala wahala, to zai ɗauka sai ya kai shi, ko da yana da wahala wahala ta salada ne. Sai dai idan ya ɗauka ya ga ba zai iya kaiwa ba, to sai ya haƙuri ya bari domin kada ran sai salwanta dalilin sa wajen yi wa Allah subhanahu wata'ala da'a. Wannan shine. Sannan sai Allah ta'ala ce me?
شهر رمضان الذي أنزل فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون.
Na'am. Asali shi Ramadan kafin a fare shi akwai azumin da shi ne wajibi wanda yake farilla kafin watan Ramadan. Shi ne azumin ranar Ashura, a ranar 10 ga watan Al-Muharram. To da shi ne azumin da in ya zo shi ne wajibi rana ɗaya kawai, in shi to shi kenan. Maganar wajibi ya ƙare. To da aka saukar da watan Ramadana, shi wancan sai aka sauke shi daga barin farilla. Idan ya zo ya zagayo, to an bar shi ne zaɓi ga wanda yake so ya yi shi. Idan ya yi shi yana da lada mai yawa, idan ya bar shi bai yi shi ba babu wata matsala. Amma wannan Ramadana sai ta zama yanzu ita ce abin da za a yi shi wajibi. Wannan ayan Allah ce shahru Ramadan, watan Ramadana, allazi unzila fihi alquran, wanda aka saukar da alqur'ani mai girma a cikin sa. Hudan linnas, wannan Qur'ani shiriya ne ga mutane, wa bayyinatun, kuma hujjoji ne, min al-huda, na shiriya, wal furqan. Sannan wannan Qur'ani abu ne wanda a cikin sa akwai rarrabewa, ana rabe gaskiya da ƙarya, ana rabe halal da haram, ana rabe abin da ya kamata da abin da bai kamata ba cikin alqur'ani mai girma, da abin da ke wajibi da abin da ke ba wajibi ba, da abin da ake bi da abin da ake hanawa, duk a cikin Qur'ani an yi bayanin wannan. To sai aka gaya mana cewa an saukar da shi ne a watan Ramadan. Ma'ana saukan Qur'ani gida biyu ne, kamar yadda malamai suke bayani. Sauka na farko daga Lauhul Mahfuz da Allah ya sauke zuwa saman duniya a wanda ake Baitul Izza aka aje ɗaya. To daga nan kuma sai ake sauko da Qur'ani, ana sauko da shi kaɗan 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 wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama har aka shekara 23 ana saukewa. To in ka ji ana cewa saukar da Qur'ani a watan Ramadana, dukkansa gaba ɗaya ne complete aka saukar da shi jumlatan wahida a saukan farko kafin ya fara saukan wahayi daban-daban gutsire-gutsire ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a waɗancan shekaru guda 23. To sai malamai suka ce ai duk sauran littattafan annabawan ma ba wani littafin da aka saukar da shi a wata wata in ba a Ramadan ba. Haka suka ce, domin sufi Ibrahima ran 1 ga watan Ramadan aka saukar da shi wa Annabi Ibrahim alaihi salam. At-Taura ranar 6 ga watan Ramadan aka sauke ta ga Annabi Musa alaihi salam. Injila ranar 13 ga watan Ramadan aka sauke ta wa Annabi Isa alaihi salam. Sannan Alqur'ani mai girma, wancan saukar da aka yi da shi da aka yi dungurgun, an saukar da shi ne ranar 24 ga watan Ramadana. To liman ya zo, abin da muka faɗa ne Allah ba mu lada, abin da ya zama kuskure muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya gafarta mana. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa